Eh, kafin na yi aure ne muke soyayya da wannan, bayan kuma wannan kuma sai na yi aure da
Me yasa baka auri wannan din ba?
A lokacin mun yi magana da ni aure ta, ta ce min a'a, tana da wanda take so za ta aure shi.
Bayan kun aihun kenan?
Eh, bayan mun aure. Abin da ya kawo ni nan, ranar Monday da daddare ina asibiti da matata, ma'ana tana kan gwiwar kan aihuwa. To yayanta ya kira ni ya ce min da Allah da Annabi in zo ni gida, in zo in ɗauki ta Ummu Salma Allah ya Shi yayan budurwata.
Yayar wane? Okay.
Ya kira ni ya ce Ummu Salma Allah ya mata rasuwa, in zo in ɗauki gawar 'yata. Sai na ce mishi okay, to shikenan, ina zuwa. Bayan ɗan wani lokaci sai ya sake kira na, sai in ce mara ya ƙara min haƙuri, ina zuwa. To lokaci mata tana asibiti kuma ga na gani kaɗai ne a wajen, ba zan samu lokacin zuwa ba, sai na kira shi da kaina, sai na ce mata Allah da Annabi ya mun uzuri, ya yi haƙuri, matata tana lebu, don haka ya yi haƙuri, in na gama dan zo. Sai ya ce min a'a, wannan uzuri na ne. Sai na ce mar okay, to shikenan, ba matsala. To na dawo gida, na zo na ɗau abu don koma asibiti, sai kawai na gan shi ya zo a mashin, ma'ana da shi da gawar yarinya. Ya kawo min ita, sai ya bani ita, da ya bani sai ya juya sai ya tafi.
Ka karɓa da ya baka?
Eh, na karɓi gawa. To da na karɓi gawa, a lokacin na rasa yadda zan yi, ma'ana na je gidan yayana ban same shi ba, sai na dawo da gawa. Da na dawo da gawa sai na ajiye ta a masallacin anguwanmu a cikin harabar masallaci.
Da misalin ƙarfe nawa baka gawa, kuma misalin ƙarfe nawa kuke masallaci?
Ya bani misalin tsakanin 8 zuwa 9, ko kuma na kai gawa masallaci zuwa 9 da ɗan wani abu.
Na safe ko na dare?
Na dare.
Me yasa baka kai gida ka ajiye ba?
Wa ka samu?
Eh, ban samu kowa ba.
Amma ka gaya ma wani?
Eh, ban su gaya wa kowa ba.
A haraba ka aje ko a cikin masallaci?
A cikin harabar masallaci na ajiye ta.
Me yasa Me yasa kai ga masallaci?
Na kai ta masallaci ne saboda ina tunanin a nan aka fito sallah za a iya mata sutura, maimakon in je in walakanta ta
Da farko kana da aure, kuma sai gashi ka biyo yar wasu ka mata ciki har an haihu. Me ya faru haka?
Eh, kafin na yi aure ne muke soyayya da wannan, bayan kuma wannan kuma sai na yi aure da
Me yasa baka auri wannan din ba?
A lokacin mun yi magana da ni aure ta, ta ce min a'a, tana da wanda take so za ta aure shi.
Bayan kun aihun kenan?
Eh, bayan mun aure.
To yanzu gashi ana ma zargin yarinyar nan an mata fyaɗe, kuma a hannunka kai kace ka kai ta asibiti, ai ka kai ta cikin masallaci. Ya abin ya kasance ne?
Gaskiya ba abin da ya faru da ita, saboda a mace aka kawo min ita, kuma a mace na ajiye ta. Daga nan kuma gaskiya ba abin da na ƙara sani a kai.
Tunda ka aminta cewa yarka ne, ka aminta cewa yarka ce har ka karɓa, me yasa baka ajiye gawar a gidanka ba zuwa washe gari ka kai ta masallacin, ka je ka ajiye ta kawai?
Saboda lokacin a gida ba kowa, ina tare da matata a asibiti.
Baka da iyaye ne?
Me yasa ba za ka ajiye ta a gidanka ba?
Iyaye.
Baka da yan uwa?
Ina da yan uwa.
Ka sanar da limamin gari?
Ban sanar da limami ba, kuskuren da na yi kenan da ban sanar da kowa ba.
To an ga jini a jikinta har ta gabanta. Shin me alakan wannan jinin da kuma mutuwarta?
Gaskiya mutuwar ta na sani, ni ban san wani jini da yake gabanta ba.
Ga shi kake kana hannun 'yan sanda, ya kake ji?
Ka san ba za ka aure ta ba. Ya maganin ciki, ya aka yi?
Eh, bayan mai faruwa ta faru shekara 2 da ya wuce, akwai yarjejeniya da muka yi da 'yan social welfare. Daga nan kuma aka ci gaba da kula da ita har zuwa.
Wa yake kula da ita? Kai ne ko kuma social welfare din suke kula?
Eh, ina kula da ita jifa jifa haka, saboda yanayi na rayuwa, yau ka samu gobe ba ka samu ba. Wani lokacin na samu na kan je, wani lokacin ban samu ba na kan ɗauki lokaci ban je ba.